Madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Maimaicin shirin tarbiyya a yau kenan tare da Abigail Mamza. Inda yanzu lokacin da zamu shiga rukuni na ƙarshe na shirin, rukunin tattauna tare da bakon mu, kasancewa yana tare da mu. Barkanmu da dawo, Umar.
To, barka dai, Fa'iza. To, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci, a daidai wannan safiya, mun karɓi bakuncin wato a Ustaz Usman Mahmud Sale, wanda yake shine babban ladanin masallacin wato ƙasa na Abuja, sannan kuma masanin harkokin wato alƙibla da kuma duban jinjirin wata a Najeriya, wanda kuma za mu yi duba akan batutuwan da suka shafi shi kansa alƙibla ɗin, yadda ake tantance alƙibla da kuma yadda ake ganin matakan da ake bi wajen wato karɓan sahihancin labari akan ganin wato jinjirin wata a addinance da kuma a zamanance. Sannan kuma za mu duba da yanayin kiran sallah da yadda ya kamata ladane su riƙa wato yi a yayin kiran sallah ɗin a musulunci. Akarmakallahu, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkamu da yau.
To, wadalla.
Barka da shigowa.
Yawa, da yake a gurguje mun ɗan shiga cikin lokaci. A farko, waɗanne matakai ake bi ne wajen tantance alƙibla? Domin sau da yawa na ga masallaci a nan birnin tarayya Abuja wanda in ka je ka fidda alƙibla sai mutane su ga kamar ka saɓawa, kai kuma kana ganin su suka saba. Ana ɗauki ba daɗi da kai ƙwarai da gaske. Duk wanda ya san ka kuma yake bibiyan yadda kake fidda alƙibla a nan a masallatai a nan babban birnin tarayya Abuja, har ma da wasu garuruwa. To, farko dai, yaya ƙalubalen tantance wannan alƙibla yake?
Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko ina wa masu kallon mu barka da asuba. Sannan kuma ina wa masu gidan wannan TV na Kaftan TV fatan alkhairi.
Masha Allah.
Tambayan da kai don gane da ƙalubale da kuma, da farko da ya kamata mu yi magana akan menene alƙibla.
To, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma, shafi guda cikin Suratul Baqara, ba sai mun jawo shi duka ba, amma daga ciki akwai abubuwan da zai kamata mu dan tsuntsunto, irin wato abin da zai kara mana natsuwa da cewa lallai alƙiblan nan Allah Maɗaukaki ya yi umarni da ita.
Haka ne.
Lokacin da aka yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, ana kallon Baitul Maqdis.
Haka ne.
Baitul Maqdis kuma tana wato arewa maso yamma, wato north west ko? To sai aya ta sauka. Dalilin saukan ayan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakan daga kansa sama yana tunani, shi kuma Allah subhanahu wataala ba abin da yake ɓoye masa.
Haka ne.
Sai aya ta sauka: qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram. Mun ga tunaninka da juyawan fuskanka zuwa sama na son a canza maka alƙibla, in ji malaman tafsiri. To za mu canza maka alƙiblar da kake so kuma ka yadda da ita. Saboda haka ka juyar da fuskar ka saitin masallaci mai alfarma, wato Ka'aba. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daina kallon Baitul Maqdis, ya koma yake kallon wato Ka'aba.
Ka'aba.
Don haka akwai wani mahayi da ya tashi daga masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallama zuwa Masjid Quba ko Masjid Qiblataini, ya tadda su suna sallah, sai yake cewa aya ta sauka a wannan dare ga manzo cewa ya juya ya kalli Makka, kuma ku juya ku kalle ta. Liman na cikin sallah da mamu suka juya suka kalli inda Makka take. So wannan shine farkon abin da ya faru. Sai mutane suke cewa to yaya sallolin da muka yi wata 17 ko wata 16 a watar wayan? Sai ainihin wato Allah Maɗaukaki ya saukar da aya akan haka musamman: wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Allah Maɗaukaki bai kasance da ya tozartar da imaninku ba. Ma'ana imani kuka yi kuka kalli Baitul Maqdis kuka yi sallah har wata 17. Haka kuma imanin nan ya sa kuka dawo kuka bar kallon Baitul Maqdis, kuka dawo kuke kallon wato Masjidil Haram, wato Ka'aba. Saboda haka Allah zai ba ku lada a waccan sallar da kuka yi.
Haka kuma a wannan ma Allah maɗaukaki zai ba ku lada. To wannan shine alƙibla. Alƙibla ita ce Ka'aba. Daga duk inda mutum yake, akwai hadisi da ya nuna cewa Ka'aba ita ce ƙiblar mutanen da ke cikin masallaci. Wannan masallaci, masallacin harami. Shi kuma masallacin harami shine alƙibla na mutanen da suke cikin wato garin Makka. Su kuma garin Makka, wato haram gaba ɗaya kenan, shine alƙibla ga mutanen duniya gabashinta da yammacinta. Wato a cikin hadisin ya kawo jam'i ne na gabas da kuma jam'i na yamma. To amma haka a Hausa ba za mu ce gabashe gabashenta ko yammace yammacenta ba, sai dai mu ce gabashinta ta kowace kusurwa, gabas maso kudu, gabas maso arewa, gabas maso yamma, duk waɗanda, sorry, gabas maso arewa, gabas maso kudu, sannan gabas ɗin, sannan kuma waɗanda suke yamma maso arewa, yamma maso kudu, yamma maso abin nan, duk za su kalli ina?
ba jam'i Ka'aba.
A Ka'aba. Muhim shine su kalli garin Makka. To sai ka samu a yanzu masallatai da dama ba wai batun kallon Ka'aba ko garin Makka ba, ba ma sa kallon nahiyar Jaziratul Arab Wato Arabian, wato su Oman, Yaman, Saudi Arabia, Jordan, su Dubai, kasu ne Arabic continent.
gaba ɗaya ma. Wannan Arabian Empire.
To ba yawancin masallatai ba ma sa kallon wannan continent ɗin, wato nahiyar. So shi yasa sai muka ga cewa me zai hana mu wayarwa da mutane kai akan cewa ita alƙiblan nan kasancewarta aba ce da take kawo haɗin kai. To mu yi ƙoƙari mu gane me ake nufi da shatrar masjid haram, domin malamai wasu daga ciki rashin gane, wallahu alam, ba zan ce son zuciya ba, sai mu ce ƙila rashin fahimtar ainihin maksad na wato ita fuskantar alƙibla. Idan aka zo sai a riƙa cewa to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainal mashriqi wal magharibi qibla.
Yawa, dama tambayar da na so na yi ma, an ce kakan matsa akan abin da aka ce fawalli waje haka shataral masjidil haram, kamar yadda ka kawo wannan aya, shatara kusa wajen wajejen haka.
Shatra tana nufin, malamai sun fassara da dama, wasu suka ce nahiya, wasu suka ce saiti. To ni ina tare da wanda suka ce nahiya, tare da cewa kuma ni ana mun kallon cewa ina tare da wanda suke cewa
cewa saiti. To.
Abin da nake nufi, wata ran za mu zo mu yi program wanda za a riƙa nuna hoto.
To insha Allah.
Mu nuna menene shatra a hoto, a map, da kuma menene saiti, kuma menene nahiya din. To kwata-kwata nahiyar Ka'aba ba a kallonta a wasu masallatai. Zan iya indicating masallatai, amma waɗanda suke kan daidai, amma waɗanda ba su kan daidai sai mu bar su, mu samu su waɗanda suke da masallatan mu yi musu magana.
To na.
Saboda yanayi.
A sirranta ko.
Yawwa. Idan na ce zan yi misali da masallaci na farko a Abuja, shine masallacin Area 1, wato Shagari Mosque. Shi wannan masallaci an gina shi akan alƙibla. Tarihinsa kaɗan shine Shak Lemu, Allah ya ji kansa, Shine wanda aka je aka gaya wa cewa ana so a gina masallaci, amma muna son malam ya kasance gobe.
Allah sarki.
Sai ce me zai hana yau? Sai a malam aika huta, ka gaji kaza. Ya ce a idan na mutu kafin goben fa.
To, Allahu akbar.
Sai ya taho a ranar da safe, masu aiki injiniyoyi a gurin suka tadda shi ya shimfiɗa yar shimfiɗa, sai ya zauna gindin bishiya, kuma ya zo ya fitar musu da kibla. Har gobe idan ka je ka sa na'urar ka ta fitar da alƙibla, ko kuma ka kalli sama ka nemo taurarin da ke nuna alƙibla, ko kuma ka kalli rana a lokacin da take fitowa saitin alƙibla, ko kuma ka kalli inuwa a lokacin da take saitin alƙibla, ko kuma ka tsaya wannan ranaku guda biyu na shekara da aka tabbatar da cewa suna, wato rana tana biyowa saitin Ka'aba, idan ka tsaya ka kalli wato rana a wannan lokaci, to za ka ga daidai take da wannan masallaci na Shagari Mosque. Saboda haka muna kullum ina reference da shi. Abokan tafiyarsa kuma su ne masallatan cikin bariki, Abacha Barrack, Lungi Barrack da sauransu.
Su ma suna kan alƙibla.
Za ka ga structure din na barikin yana kallon cardinal point ne, wato east, ko in ce 90 degree. Amma shi masallacin sai aka karkata shi. Injiniyoyin da suka yi wannan aikin, Allah ya sa sun san menene alƙibla, sai suka karkata masallacin ya kalli inda alƙibla take. To wannan abun yana bani sha'awa in rinka reference da waɗannan don mutane su gane cewa ba wai Mu ne muka fara ba. Tun kafin na zo Abuja an fitar da alƙibla a Abuja.
an
Shagari Mosque na da shi a gine. Wannan nan masallatai da na faɗa na bariki, su ma na da su a gine. So kusan wani lokaci idan zan gwada na'ura ta aiki, na kan je wannan masallatai na auna. Idan ta bani abin da ta ba da cewa shine alƙibla ya yi daidai da waɗannan masallatai, sai in amfani da shi. Idan ya kauce, sai in nemi wata hanyar daban.
To amma me yasa ake ganin kana matsawa da yawa?
A ka san al'insanu aduwwul lima jahil, mutum makiyi ne ga abin da bai sani ba. Duk abin da zan mana misali da mu kanmu, lokacin da yaro yake rarrafe ko yake neman nono, za a ba shi wani abu a bakinsa sai ya riƙa haka. Amma ana ƙoƙari ana sa mai a bakin ya gane me, sai kuma ya riƙa nema. Haka ne? To shine duk wani ɓangare na rayuwa, idan mutum bai gane abu ba, baya kusa da shi, yakan ƙoƙari ma hasali ya nesa da shi. To haka batun alƙibla ba kowa ne ya sani ba. Ba wai ilimi zunzurutun ilimi a ce shek wane shine zai sa ya zama kuma yana da masaniya akan komai ba.
To haka ne.
Za ka ga mutum babban malami, amma yana da kuma akwai interest. Wato
San ma mutum ya gane da
Idan ka tadda mutumin da yake da interest akan alƙibla, to idan bai da interest akan ganin wata, sai ka ce masa akwai kuskure da aka yi ta yi baya a ganin wata, ce a'a, kar ka kawo wannan. A ce mutane da yawa sun zo, wannan ya ce ya gani, wannan ya ce ya gani, a karyata su, da Allah ka bar wannan magana, saboda bai da interest akan ganin wata. Amma da ka kawo mai magana alƙibla, ya ce ai kaga ina da ban compass. Duk wannan misalin da nake mun yi da waɗansu malamai. Gaga ina da compass, duk inda zani ina tare da shi, saboda ka wajibi ne a fitar da alƙibla in za a gina masallaci. Shi kuma wancan da yake da interest akan ganin wata, idan ka ce masa ganin wata, zai ce a ai wajibi ne a duba wata, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasumu hatta tarawu hilala wa la tuftiru hatta tarawhu wa in ghumma alaikum fa akmilu al-iddata 30 yawman, misali. To amma ka mai maganan alƙibla, sai ce masa haba malam, ga hadisi karara, amma bainal mashriqi wal magharibi qibla. Ai in kai haka, har ma ya buɗe hannunsa, in kai haka daga nan haka zuwa nan duk alƙibla ne. To yanzu misali ni da ku mun yadda, za mu yadda ƙwaƙwalwa za ta ɗauka a ce in kalli nan in yi sallah yanzu, an jima sai in kalli nan, an jima sai in kalli nan, muƙaddara nan ne gabas. Ai kaga hankali ba zai ɗauka ba.
A ba zai ɗauka ba.
To waɗanda suke cewa in kai haka ka buɗe, abin da suke nufi kenan, kana iya kallon nan kai sallah, kana iya kallon nan kai sallah, kana iya kallon nan kai sallah, a matsayin duk ka kalli alƙibla. To kaga waɗannan ba za mu sa su a lissafi ba, sai dai za mu ɗauko menene hankali zai ɗauka. Shine waɗanda suka ce a nemi alƙibla. Allah ji kan Sheikh Babanti ne, wani malami ne a Kaduna.
Sosai.
Ya rubuta littafi akan abin da ya shafi alƙibla. Bayanan daga cikin bayanan da ya yi, hatta kowanne gari sai da ya nuna direction, wato variation ko deviation na ainihin digiri kaza da ɗigo kaza. Kamar misali ka ganin Abuja 64.6 degree shine zaka yi amfani da compass ka fuskanci alƙibla.
Nawa?
64.6.
6, 64.
Degree 66, daraja 66 da kuma ɗigo 4. In ka je Kaduna, daraja 67, a 67 da 'yan ɗigunguna. Idan ka je Kano, daraja 68 da ɗigo 8. In ka je Sokoto, daraja 71.
To waɗannan garuruwa da ake ga duk arewa ne ma, duk suna da har bambancin?
Suna da bambanci. Ai shi lissafi, inda aka ce lissafi ana farawa ne daga zero ko? To kaga ko dole a samu bambanci tsakanin taku zuwa taku. To haka cardinal point yake, taku taku sai ya kirgawa, shine wannan point point ɗin. Saboda haka alƙibla wajibi ce, wato kuma sharaɗi ce daga cikin sharaɗin ingancin sallah. Kamar yadda sa tufafi sharaɗi ne daga cikin sharaɗin ingancin sallah. Mun yarda da wannan dukan. To yanzu in ka zo baka sa tufafi ba kuma kana da su, kai sallah ta yi?
A ba zai
ba. To haka idan ka zo da gangan kai sallah baka fuskanci alƙibla ba, Sallah ba ta yi ba.
To amma yanzu akramakallah, da yake ba wata hukuma ce da ke gare ka da kuke tirsasa wa mutane sai sun kalli alƙibla ba, me zai iya zama hukuncin mutanen da aka gaya musu cewa masallacin nan da suke sallah ya karkace kuma ba su ɗauki shawara ba?
Mutanen da aka gaya musu cewa ƙiblar su ba daidai take ba, ta karkace, amma sai ba su suka yi burus. Idan sun gane tabbas, dan akwai waɗanda suka ce mun gane masallacin nan lalle ba ƙibla yake kallo ba, amma ita ƙibla a zuciya take, to waɗannan suka yi sallah ba su da sallah. Amma idan jahilci ko rashin sani ya sa suka ƙi gyarawa, to sai a yi ta orientating ɗinsu a hankali a hankali. Akwai masallatai a nan cikin Abuja wanda an sha gumurzu. Ɗaya daga ciki, ba sai na faɗi abin, kwanan nan ma aka buɗe shi, wataƙila na faɗi haka za ka gane. A shekara 7 aka yi ana ta taɓurza da wato masu kula da masallacin cewa ba ƙibla yake kallo ba, amma su kuma suna kawo nasu dalilai. A ƙarshe Allah da ikonsa, kafin ma a zo maganar rushe shi, sai aka samu daidaito. Yan kwamitin masallacin waɗansu suka kira ni cewa da Allah maganganun da kake taimana akan alƙiblar masallacin nan fa, ga wani ɗan ƙaramin compass mun sani mun ga ya nuna inda ka nuna ɗin nan shine alƙibla, da Allah ka zo ka ƙara mana confirming. Muka zo aka yi confirming, sai aka sa tiles akan inda ƙibla take. Da dama ta samu aka rushe aka gina babban masallaci wanda ya fi wancan, sai aka gyara aka fuskantar da shi yadda alƙibla take. Da masallacin titi yake kallo, amma cikin ikon Allah yanzu masallacin yana kallon alƙibla ne ba titi ba. Ma'ana ya kauce ma titi, yana kallon inda
To amma ya kake ɗaukar irin waɗannan ƙalubale da yawa da abubuwan da mutane suke faɗa da wahalar ma da kake sha kansa tun shekaru da yawa, watakila yanzu za a iya cewa an fara ganewa, amma ya kake ɗaukar irin waɗannan ƙalubale?
Wallahi idan na tuna wani bawan Allah mutumin Indonesia, ba na samun wata damuwa. Shi da ya zo ya fara, ya zo ya makara, shi ya yi karatu a Madina, sai ya koma Indonesia, sai yake nuna musu masallatansu mafi yawa ba sa kallon alƙibla. To wannan da'awar da ya fara da zafi-zafi sai ya jawo masa wato farmaki. Aka farmaki gidansa, aka rushe gidansa, aka masa wulakanci. Amma daga bisani sai mutane suka fahimci, kuma bai fasa ba, ya ci gaba da ganar da mutane. Da mutane suka gane, sai gashi yanzu haka makarantarsa tana daga cikin manyan makarantu a Indonesia. Kuma mutane sun karɓi, har bidiyo suka yi, gashi nan ana sallah, matasa sun gane babban masallaci, ga sun zo ana tada iƙama, sai ga sun karkata sahu, ce lalle dole a kalli alƙibla. To kaga bi a hankali shi ma yana da muhimmancin sa. A nan Kaduna Road akwai masallacin da muka je, wani bawan Allah sai yake cewa Yahudawa sun ɗauɗawa ne ku, kun zo kuna lalata mutane alƙibla. Wannan masallacin da kace baya kallon alƙibla, mota ta nuna cewa yana kallon alƙibla. Sai na ce za a je da kai, tunda har ka yadda da na mota. Ka san akwai motar da a jikin glass na in kana kwana za ta nuna maka north ko north east ko kaza. To sai zo ya gwada da wannan. To dama na yi bayanin wasu taurari, kamar da dama na so masu sauraro da masu kallo su fahimci ko su san waɗannan taurarin suna da muhimmancin gaske. Taurari ne guda bakwai a ganin ido, amma in ka sa telescope sun kai guda 9 a guri ɗaya haka a sama. Ana ce musu kaza mai yaya. A ƙasan Hausa mun san su. Da Fulatanci ana ce musu ɗoccike. Waɗannan taurari na yi bayanin su a wannan rana. Sai ya je yana ta bibiyan taurarin nan har lokacin da suka fito, sai ya gansu saitin kusurwar masallacinsu ta hagu. Misali nan ne suke kallo, sai ya hango taurarin ta nan. Shi da kansa mai ce mana Yahudawa, sai ya sa aka kira ni. Ya ce to Allah ya gawata malam, wallahi ni na ɗauka gabas shine aya, gabas shine alƙibla, ashe gabas daban,
alƙibla daban.
Wannan magana akwai wani ɗan jami'ar Madina, yanzu haka yana Madina, ko jiya mun yi magana da shi a lokacin muna tare. Bayan mun fito daga wannan zagin da aka yi mana, ya ce malam muna da lauyoyi fa, ya kabar wannan mutum zai wulaƙanta ka?
Ba za a ɗau lauya.
Nace kar ka damu, shi komai yana da lokaci. Yana Madina sai na kira shi na ce masallacin nan wanda ya ce mana Yahuda an fa gyara shi yanzu. Ya ce wallahi ba dan kai ka faɗa ba zan yadda ba.
Alhamdulillah.
To kaga irin waɗannan abubuwa Abu na biyu kamar challenges da muka samu shine mun je Okene, cikin garin Okene.
Haƙuri kenan da jajircewa.
Mun fitar da kibla guda shidda a masallatai shida daban-daban. A na bakwai To nan ne aka samu challenges. Mai masallacin
Ok, ne jihar Benue kenan ko Kogi?
Jihar Kogi.
Jihar Kogi, eh, na'am.
Kogi State, Kogi State, Garin Okene. To anan sai da aka farfasa mana mota, muka sha da kyar.
Subhanallah.
Amma fa daga baya matasan sun abin nan, Sun yi replacing motar ma.
Sun ba da haƙuri. To wato masha
Saboda ita mai motar lauya ce. So wannan shine abin da kaɗan daga cikin challenges da muka samu.
A to a ganin ka Yawa, to kafin nasarori, a ganin ka me ke kawo wannan zafin ne har a ce an kai akan gyara alƙibla kawai.
Nasarori kuma. Wato kamar da na faɗa da farko, Rashin sani shine jagora. Na biyunsu shine son zuciya. Mutum za a ce maka ga inda gaskiya take, maimakon ka je ka yi bincike sai ka tsaya ka ce kai sam baka yadda ba, saboda bai daidai da ra'ayinka ba. Wani kuma ko da malami ne, ya daɗe shekara 3, 4 yana limanci a masallaci, sai a zo rana tsaka a ce masa masallacin da yake limanci ba kallon alkibla. To shi me yake yi bai gano ba, ashe shi ma jahili ne, kan mutane su kalle shi jahilai, sai ya ƙi yadda. Sai kuma ya ƙoƙari ya tirsasa mutanen su tsaya akan haka. To
Wasu kuma na ganin sun kashe kuɗi.
Wasu yawwa, wasu kuma suna ganin sun kashe kuɗi.
Wataƙila
Kamar wani masallaci da wani tsohon gwamna ya gina a Kaduna, duk da dai ƙaramin masallaci ne, amma ba a daɗe da renovation ba, an kashe wajen miliyan 2. Sai aka zo kuma kiblar daban, inda masallacin da suke kallo daban.
Ba daidai take.
To sai aka fara tunanin ta ina za a bullo. To duk irin waɗannan abubuwan suna nan. Amma hakikanin gaskiyar magana, abin da ya kamata mu lura da shi shine menene Allah yake so. Su masu son kusanci ga Allah, ina nufin duk wani nau'i, duk wani mai addini, kullum ƙoƙari yake ga cewa ya zan yi kusa da Allah subhanahu wataala. Sannan kuma duk mai son zaman lafiya a duniya gaba ɗaya kakaf, da kuma musamman ƙasar mu Najeriya, ƙoƙari yake menene zai kawo mana haɗin kai. To ni daga cikin guduma da nake bayarwa shine ya za mu haɗa kai spiritually, mu haɗa kai ta hanyar kaɗaita mu, sannan kuma ta hanyar bin umarninsa. Daga cikin umarnin Allah shine fuskantar alƙibla. Abin da kuma yake nufi da fuskantar alƙibla, fuskantar masallacin harami wanda Ka'aba take a ciki. Malamai suka ce idan kana cikin masallacin harami sai ka kalli wani guri ba Ka'aba ba, to baka da sallah.
A cikin haramin?
Kana cikin haramin ma. Wasu suna ce an kaje ai ko ina zaka kalla. A abin da ake nufi, ta kowanne gefe kake zaka kallo Ka'aba. Ma'ana in ta gabas da Ka'aba kake zaka kalli yamma, in ta yamma da Ka'aba kake zaka kalli gabas, in ta kan kusurwa kake zaka kallo dai kan kusurwar Ka'aba.
A dai Makka kilan na canzawa, amma mu a nan
Mu a nan fixing ɗin take, dole ta zama fix. Ma'ana idan aka samo ta a 64.6 degree, 64.6 degree, haka na ce ɗazu ko?
66.4 kace.
A 64 ne wancan, kuskure ne.
Oh,
64.6 ne. Yawwa, in aka same ta anan, to lalle ne a yi ƙoƙari a yi maintaining duk masallatan Abuja akalla su kalli wannan digiri din. Eh, tare da cewa za a samu fa wani gurin 60, 64.7 ne, amma aka Ya ba laifi, ko da akan 64 din aka tsaya kadai, an samu yadda ake so.
Amma dai ba laifi. An samu dai
In ka ce kana son a'a sai na kalli saitin Ka'aba, to shine zaka ƙoƙari ka nema ta hanyar waɗannan wato cardinal points.
To kamar ana ruwaitowa cewa ka taba cewa shi kansa babban masallaci ƙasa, na zan ka ce ba za ka yi magana kan waɗanda ba sa bisa ka'ida ɗin ba, amma kamar ka ce shi ma akwai ɗan kuskure.
Eh, akwai, ba ɗan kuskure ba. Mu mun gano 25 degree. To akwai wani zama da aka yi na malamai, suka zo, kowa ya kawo albarkacin bakinsa, kuma suka tabbatar da cewa eh, lalle ya kamata a juyar da shimfiɗar liman zuwa ɓangaren hagu. To amma hakan bata samu ba. To amma ana nan ana kan za a yi har a yi ƙoƙari su waɗanda ba su fahimci ina aka dosa ba su fahimta.
yadda
Kamar yadda na gaya maka, rashin fahimtar abu shi ke sa mutum ya kyamaci abu. Idan da ka wato za a buɗa abubuwan da suka faru a wannan ɗin, to da sai ga wato sai ka ji tausayi.
Allah sarki.
To amma dai sai a ci gaba haka insha Allah.
Na'am, to sai nasarori da kayi maganar nasarori da a cikin mintoci 3 ko
Nasarori, ɗaya daga ciki shine wancan Bayani da muka yi na Kaduna Road nasara ne.
Eh, lallai.
Sannan akwai wani masallaci a Area 1, shi ma da yana kallon kudu-kudu, da muka auna muka ja layi ya sai kasance na kallon Madagascar. To amma yanzu an mai da shi, shi ma yana kallon alƙibla. Nasara ta uku shine masallacin Juma'a na Otako wanda yake bakin titi kusa da roundabout. Shi ma da ƙiblarsa ba daidai take ba, amma cikin ikon Allah yanzu da aka rushe shi an daidaita alƙiblan. Ko a map ka shiga ko kuma irin wannan application mai tare da map, za ka gan shi ya kalli alƙibla yadda ya kamata. Alhamdulillah.
To akwai
Sannan kuma nasara ta ƙarshe shine yanzu mutane suna ganewa. Maimakon da aka je ana ta rigima, kana zuwa ka buɗe ka ce kowa ya buɗe application ɗinsa, da kowa ya buɗe ya sa ya ga inda naka ya nuna, shi ma nashi ya nuna, shikenan an wuce wurin.
Sai a fahimce ka. Na'am.
To amma shi wannan compass ɗin wasu sukan ce yakan ɗan caccanza da na wayata da ta wayarka da ta abin nan, akwai da gaske bambancin ne?
Eh, abin da ke faruwa, akwai abin da ke faruwa a Android shine idan ka sa mata application da yawa, to kila compass ɗin da yana nuna maka daidai sai ya zo ya daina nuna daidai.
Oh, saboda application sun yi yawa.
Yawa, ko kuma akwai wani application da shi bai ba su ga maciji da wannan ɗin. To ana sa shi sai abin nan. Akwai wata rana daga cikin nasarorin da muka samu, masallacin Juma'a na Tablik wanda aka gina a Jabi. To kafin a gina din sai aka sa wani bawan Allah ya zo ya fitar da alƙibla. Da ya sa compass ɗinsa sai ya nuna kudu. To injiniya din ya raga ya mun taba zuwa da shi an kwatanta inda ya kamata abin nan, sai ya ga ba gurin ba ne. Sai ya kira ne ya ce a zo a yi confirming. Muna zuwa sai mu ga shi nashi compass ɗin ya kalli kudu, namu kuma mun sa ya kalli alƙibla. To sai aka yi amfani da namu aka fitar da alƙibla. Shi ma yanzu an kusa gama ginin, amma an tare ciki ana sallah, ana programs a ciki.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. To malam, ya akwai batutuwa da ya kamata a cikin maudu'inmu da za mu duba na ganin wata, yadda ake bi matakai bayan matakai wajen tantance. Kace akwai ma shi ma taurari da sauransu da ake dubawa, da kuma kidayar kanta, da kuma batun kiran sallah wanda ake ganin idan kana rera kiran sallah a masallacin ƙasa wasu sai su ce kamar a Saudiya ake. To wannan ma da za mu so mu samu wani maudu'i mai zama wani lokaci na daban da za mu kalli waɗannan batutuwa guda biyu, mu ga ta yadda ladanai ya kamata su liƙa wato la'akari da kiran sallah, ba kamar yadda ka sha faɗa cewa ba yadda aka ga dama za a kira ba, yadda ya kamata za a kira. To akramakallah, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu, da fatan kuma in sake aika goron gayyata za ka sake shigowa.
Muna godiya sosai.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari Ya Waye na yau Juma'a tun daga farkon shirin har zuwa ƙarshe, wanda shine shirin ƙarshe na wannan satin. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu, ranar Litinin da misalin ƙarfe 7 za ku gan mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Fatan mai ilmantu mu kuma faɗakartu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne, wato babban ladanin masallacin ƙasa na Central Mosque ko kuma National Mosque da ke nan birnin tarayya Abuja, sa'annan kuma masanin harkokin wato fitar da alƙibla da kuma duban jinjirin wata, wato Ustaz Usman Mahmud Sale, wanda muka tattauna da shi akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. To a madadin su da kuma wato sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, muke cewa mu kasance lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ma'assalam. Yawa.